Kuma ci gaban rahoton amfanin da dabino ke da shi ga rayuwar ɗan adam, musamman waɗanda suke yawan dukufa wajen cin dabinon dare da rana, tare da Abubakar Sabi'u Karkasara.
A makon da ya gabata cikin rahoton Abincinka Maganinka na shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku Ku Sha Labari, mun kawo yadda dabino yake da kuma irin sinadaran da suke cikinsa. A yau kuma za mu ɗora da amfanin da dabino yake yi ga lafiyar jikin ɗan adam. Wannan ne ya sa muka sake miƙa wa masanin kiwon lafiyar nan, wato Aminu Shehu Ibrahim Garkuwa, tambayar: shin ko menene amfanin dabino ga lafiyar jikin ɗan adam?
Amfanin dabino a jikin ɗan adam a lafiyance sun kai guda bakwai. Cututtuka masu haɗari wanda ya fara da diabetic da kuma kansa da kuma cutar zuciya, ma'ana heart disease. So wannan sinadari na antioxidant yana taimakawa ƙwarai ga lafiyar ɗan adam domin ba shi kariya da kamuwa da waɗannan cututtuka. Na biyu, yana da amfani gurin narka abinci, wanda muna kiransa support digestive health, wanda idan mutum ya ci abinci zai kasance cikinsa yana kumbura, ko kuma a wani lokaci kaga cikinsa ya kasa yin bayan gida, wanda muna kiransa da constipation. Akwai kansa da ake yi ta mutum idan zai yi bayan gida sai gan shi kamar basir. To yana ba da kulawa ƙwarai da gaske a wannan fanni. Taimakawa gurin ƙara lafiyar zuciya, ma'ana heart healthy. Ba wa ƙwaƙwalwa kariya kuma yana ƙara mata lafiya gurin akwai neuroinflammation. Wani lokaci akan samu matsala ta kumburin ƙwaƙwalwa. To wannan sinadari na antioxidant dabino ke ɗauke da shi yana taimakawa gurin ba wa ƙwaƙwalwa kariya kuma ta riƙa aiki yadda ya kamata.
To kaji dai Tukur, sai a nemo dabino domin ƙara lafiyar jiki. Ni dai na yi nan, Abubakar Sabi'u Karkasara, ku karkaɗe kunnuwanku.